Ni ina layin Ƙauran Gwandu, na tsaya nan dan na raina guda.
Ku ɗauki guda, ku ƙyale guda.
Ko da gani ka san cewa malam barewa ba ta ɗai da gada.
Ku ɗauki
Ja ya faɗo, ja ya ɗauka. Jam'iyyar APC, wacce ta sha shekara 8 tana mulki a jihar Kebbi, ta sake samun nasarar ƙaddamar da wasu sababbin shekarun idan mai duka ya nufa. Gwamnan APC ne ya sauka, kazalika wani gwamnan ne na jam'iyyar APC ya sake ɗaukar karagar mulki. A wannan ranar 29 ga watan Mayu, Sanata Abubakar Atiku Bagudu Mutawallen Gwandu ya kammala shekarunsa 8 da tsarin mulkin Najeriya ya basa, inda kuma ya yi sa'a ya samu nasarar dasa magaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu a matsayin gwamnan jihar. Wannan bukin yana kaddamar da wani sabon littafin tarihi ne na jihar Kebbi da kuma jam'iyyar APC mai mulkin jihar, wacce ta share shekara 8 cur tana mulki, inda kuma take kaddamar da wasu shekarun 4 ko kuma watakila 8 ko hiya da haka idan Allah ya ba da ikon yin hakan. To ko shakka babu, a da abin da wannan taron ya nuna, jihar ta yi maraba da wannan sabon angon, ango a gidan gwamnatin jihar, ango a shugabancin al'ummar jihar Kebbi. Wannan alamar karbuwa ta hanyar gwangwajewa da annashuwa da jama'a ke nunawa, musamman matasa, ba abin mamaki ba ne duba da kagara da jama'a suka nuna ta dalilai da dama, ciki kuwa har da faɗin Bahaushe da yake cewa waƙa ɗaya ba ta kai safe. Matasa musamman a faɗin Najeriya baki ɗaya na cike da takaici na rashin samun ayyukan yi. Don haka ko yaushe cikin fata suke da kyautata zaton watakila ana iya samun maslaha daga duk wani sabon shugaba da ya shigo, musamman wanda suka taka muhimmiyar rawa wajen kafuwarsa. Malaman makarantun firamare, sakandare da ma sauran nau'ukan makarantu da ɗalibansu, wannan ranar tasu ce. Kazalika ƙungiyar ƙwadago na jihar Kebbi da ma na ƙasa baki ɗaya, buki ne na farar kaza. Ka sani balbela ba ta buƙatar katin gayya. A yau nasu ne ya samu, don haka su ke da bikin, ba dai su jira a yi masu ba. Wannan ma watakila shine makasudin zuwan shugabannin ƙungiyoyin ƙwadago na jiha da ma na tarayya, musamman shugaban ƙungiyar ƙwadago na ƙasa baki ɗaya. Kamin soma wannan bikin, mun nemi jin fashin baki akan bikin daga ɗaya daga cikin malaman kwalejin kimiyya da fasaha ta tarayya ta Waziri Umaru, Malam Isiyaku Abdullahi Izi.
Tabbas idan na yi magana zan ce ina magana kamar da yawun mutanen jihar Kebbi gaba ɗaya. Kowa yana cikin farin ciki da murna cewa Allah cikin ikonsa ya tabbatar da Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu matsayin gwamnan jihar Kebbi. Wannan dalili kuwa shine tun kafin ya zama gwamna, mutum ne mai son jama'a, mai taimakon jama'a. So idan har aka samu bawan Allah irin wannan wanda yake kafin ma ya zama gwamna ya ma mutane abubuwa na alheri, to me kake tsammanin zai faru idan ya zama gwamna? Shakka babu mutanen jihar Kebbi suna cike da tsammanin cewa Kauran Gwandu zai ciyar da jihar Kebbi gaba.
Ba shakka a matsayinka na masani, tun da kuna cikin manyan malamai na kamar makaranta da aka jami'a, to wato kwalejin kimiyya da fasaha ta tarayya ta Waziri Umaru, a kila akwai abin da hake hasashe wanda za a samu na canji a sanadiyar hawan shi Nasiru Kauran Gwandu. Ko za ka faɗa mana irin wannan hasashen?
Ba shakka za a samu canje-canje, musamman ma ga gehen ilimi. Kauran Gwandu malamin makaranta ne. Kauran Gwandu kuma ya yi zama shugaba na malamai na jihar Kebbi har ya kai ga shugaban president, wato kenan na ƙungiyar malamai ta ƙasa. To babu shakka muna tsammanin da malamai da 'yan makaranta da ita kanta sashen ilimi za ta samu ɗaukaka da yardar Allah.
Biki na farka za balbela ba ga yadda ake ba. Na tabbatar da malamai da sauran ƙungiyoyi, kasancewa sauran ɗan ƙungiya, kila a wannan ranar kila za akwai wani musamman wani abu da suka tsara dangane da wannan bikin, ko na jin daɗi ko na me, ko za ka bayyana mana wannan?
To tabbas idan malamai suna irin wannan abu, ba sharholiya ake yi ba ko wasu irin bukukuwa haka, amma za a shirya kasidu da sauran abubuwa, a tara jama'a, a ilmantar da su, a ba su information game da yadda jihar Kebbi za ta kasance insha Allahu nan da shekara 4.
Irin wannan ranar biki na kaddamar da sabuwar gwamnati daman takan kasance mai ɗauke da gagarumar annashuwa da tafka nishaɗi bisa irin murna, kaɗe-kaɗe da raye-raye da sau da yawa ke ƙawatar da bikin.
Ba sai an faɗa ba, mukamin gwamna a Najeriya ba ƙaramin lamari ba ne, wanda shine makasudin da ya sa jami'an tsaro baki ɗaya da suka kumshi 'yan sanda, civil defense, custom, migration da jami'an gyaran halinka da dai duka jami'an tsaro na jiha ke shirya fareti domin nuna wa wanda za a rantsar cewa tofa, daga yau a daidai dai wannan gabar kai ne babban kwamanda. Kuma lallai babban abin da ke ƙara ƙawata bikin da kuma nuna girma da darajar sabon nauyin abin da za a ɗauka shine faretin jami'an tsaron. To ai ma sautin kiɗan faretin kansa abin da yake faɗa kenan: kai ne, kai ne, daga yau kai ne, kai ne, kai ne, daga yau kai ne, kamar dai da kiɗan ke ci gaba da faɗa.
Quick match.
Ainihin wannan bikin dai ya soma ne da jawabin gabatarwa daga sakataren gwamnatin jihar Kebbi, Alhaji Babale Umar Yawuri, bayan gabatar da sabon gwamna a gaban babban mai shari'a na jihar, Justice Umar Abubakar. Nan take sai aka soma tsare-tsaren rantsar da shi sabon gwamnan a ƙarƙashin shugabancin tsohon gwamnan, Sanata Abubakar Atiku Bagudu.
Preserve, protect, and defend the Constitution of the Republic of Nigeria. So help me God. Swear that I will be faithful, bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria. That as the governor of Kebbi State, I will discharge my duty to the best of my ability, faithfully, in accordance with the Constitution of the Federal Republic of Nigeria and the law. And always in the interest of sovereignty, integrity, solidarity, well-being, and the prosperity of the Federal Republic of Nigeria. That I will strive to preserve the fundamental objectives and directive principles, state policy contained in the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. That I will not allow my personal interest to influence my official conduct or my personal official decisions. That I will do to the best of my ability to preserve, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. That I will abide by the code of conduct contained in the Fifth Schedule to the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. That in all circumstances, I will do right to all manner of people according to law, without fear or favor, affection or ill will. That I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person any matter that should be brought under my consideration or shall become known to me as the governor of Kebbi State, except as may be required for the due discharge of my duties as the governor of Kebbi State. So help me God, inshallah.
Alhamdulillah, a halin yanzu mai girma zaɓaɓɓen gwamna ya karɓi rantsuwar kama aiki. Muna fata Allah ya masa jagora. Ba tare da bata lokaci ba, zai amfani da wannan dama hawa yau mai da abin magana ga mai girma sakataren gwamnatin jihar Kebbi, Alhaji Babale Umar Fagacin Yawo.
Bayan wannan rantsuwar, tsohon gwamnan ya gabatar da jawabi wanda ya fi mai da hankali ga godiya ga al'ummar jihar bisa irin goyon bayan da suka basa a shekara 8 da ya share yana mulkin jihar.
Stand here to witness the swearing in of our new governor, Dr. Nasiru Idris.
An act that was performed on him by both on both the deputy
Da farko mun gode wa al'ummar jihar Kebbi bisa zaɓen Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu a matsayin gwamnan jihar Kebbi. Shekara 8 da suka gabata, irin wannan nauyin ya rataya a gare mu, ni da mataimakina Kanal Sama'ila Yombe Dabai. A yau wannan nauyin ya koma ga Alhaji Umaru Tafida Argungu a matsayin mataimakin gwamna da Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu a matsayin gwamna. Muna roƙon Allah ya nuna mana wasu shekaru 8 kuma da za mu sake taruwa domin ƙaddamar da wasu shugabannin kuma na daban da ikon Allah. Ina fata ƙanina Dr. Nasir Idris da Allah ya aza wannan nauyin a yau, Allah zai ba shi ikon zartar da kyawawan ayyuka fiye da ni. A nan zan yi godiya ta musamman ga iyalanmu da irin fahimtar da suka nuna mana a lokacin da muke ɗauke da wannan nauyin. Mun gode wa 'yan jam'iyyar APC da irin goyon baya da duk waɗanda suka goyi bayan mu har zuwa wannan ranar ta yau. Wannan bikin rantsuwar ya zo ne a daidai lokacin da aka sami nasarar ceto dukkan sauran ɗaliban makarantar mata ta gwamnatin tarayya ta birnin Yawuri da suka rage a hannun 'yan ta'adda. Na tabbata wannan abin alfahari ne a gare mu. Mai girma sabon gwamna Dr. Nasir Idris da iyalansa, mataimakin gwamna Alhaji Umaru Tafida da iyalansa, tsohon mataimakin gwamnan jihar Kebbi Kan Samaila Yombe Dabai da iyalansa, tsohon gwamnan jihar Kebbi Sa'idu Usman na samu ɗakin gari da dai sauran manyan mutane da ke nan. Wannan rantsuwar da muke shaidawa a yau sakamako ne na wani jan aiki da jajircewa na wasu mutane masu yawan gaske da suka yi. Muna kuma alfahari da wayanda suka ba da sunan Ƙauran Gwandu suka kuma jajirce har wannan nasarar da muke bukinta a yau ta samu. Tabbas zaɓen Ƙauran Gwandu abin alfahari ne a gare mu. Muna fatar a yau da muke mika masa wannan ragamar jagorancin jihar zai daɗa matuƙa daga namu ƙoƙarin na shekara 8. Na imani da shawarwari da zai samu daga magoya baya, masoya da muhimman mutane, zai samu cikakken nasara. Allah ya taimake shi, ya taimaki jihar Kebbi baki ɗaya. Kuma ina tunawa na faɗa muku tun farko cewa abin da Dr. Nasir Idris ya yi a yau rantsuwa ce da Alkur'anin Allah. Don haka duk wani masoyinsa na gaskiya to taimaka masa zai yi da addu'ar samun nasara da shawarwari na gari, ba neman bukatun son zuciya ba. Da haka nake mika takaitaccen bayanai na ayyuka da duk abin da gwamnatinmu ta yi, kazalika da miƙa gwamnatin baki ɗaya zuwa ga Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu. Ubangiji Allah ya masa kyakkyawan jagora.
And in presence of this crowd and all of us that I present a summary of the handing over notes to my successor, Dr. Nasir Idris, His Excellency, the Executive Governor of Kebbi State.
Jim kaɗan bayan jawabinsa sai tsohon gwamnan ya yi bankwana, inda ake sa ran zarcewarsa zuwa Abuja domin shaidar rantsuwar sabon shugaban ƙasar Najeriya Ahmed Bola Tinubu. Shi kuwa sabon gwamnan nan take sai aka gayyace shi zuwa karɓar faretin ban girma na jami'an tsaron jihar. Faretin da ya ƙayatar matuƙa, inda jami'an 'yan sanda da duk sassan tsaro na jihar suka ɓarje guminsu.
Wannan buki ya ce buki na farar kaza a Bela ba ga yadda ta za a yi ba, da haka yana a nan buki nasu sai cikin Zabarmawan.
Umar Idris Kuro tare da jama'a shi, Alhaji Umar Idris Kuro shi ma da jama'a shi, su barka da zuwa, kuma muna godiya.
NGO formulated by the wife of His Excellency Dr. Nasir Idris, in person of Hajia Nafisa Nasir. Nafisa Nasir Charity Development Foundation, Nanas Foundation, is a non-profitable organization dedicated to promoting social and economic development in underprivileged communities within Kebbi State and beyond. So they are here all together with their entourage to add color to the ongoing. Zan ɗauki wannan damar gurguje in isar da fatan alheri daga wasu daga cikin 'yan uwa da abokan arziki da suka nemi mu yi haka. Wato akwai Dr. Jibril Laba Gwandu, wanda tuni yana tare da mu a nan, shi ma yana isar da sakonsa na fata alheri.
The third is the Nigerian Immigration Service is being commanded by ASI Shibet Jega.
Bisa abin da aka faɗa dai, faretin ya ƙumshi jami'ai 333. Bahaushe dai kan ce aikin mutum to shi bar sha mai kai. Domin kamin wannan ranar an ɗauki ranaku da yawa ana atisayen wannan faretin da nufin ƙayatar da bukin a wannan ranar. Da yake magana ce ta samar da nishaɗi, ko a cikin faretin akan tsinci wasu ababe na ban dariya da barin mai kallo da tarihin ababe da dama da ya gani a irin wannan ranar, wanda zai daɗe yana ci gaba da tunawa.
College of Education, Argungu, where he obtained Nigerian Certificate of Education and Islamic Studies.
Thank you very much. I can see, I would like to recognize the President of National Youth Council, Chairman Kebbi State Chapter, Alhaji Rufai Abubakar Khalid. You are welcome.
Part of the parade includes Nigerian Security and Civil Defense Corps, and the guard is being commanded by ASC1 Dauda Lawal.
Bayan kammala faretin, kamin soma jawabai, a daidai wannan gabar ne muka tuntuɓi shugaban kwamitin watsa labaru na wannan bikin, Alhaji Kabiru Giant, domin ya faɗa wa masu kallon mu irin kwarjini da kadarin sabon gwamnan na jihar Kebbi.
Na farko dai muna wa Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala godiya bisa ga wannan rana da ya nuna muna ta rantsar da zaɓen gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, bisa ga irin fafatukar da an ka fito na neman yaƙin zaɓe. Yau Allah ya kaddari an waye gari wannan bawan Allah da muka tallata kuma jama'ar jihar Kebbi suka karɓa kuma suka fito suka ba mu ƙuri'a yadda ya kamata domin ya zama gwamnan jihar Kebbi. Yau Allah ya gwada mana rana ta 29 ga watan Mayu wanda za a rantsar da shi a zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kebbi mai cikakken iko, wanda zai yi jagorancin wannan jiha tamu har zuwa tsawon shekara 4 kafin a sake zaɓe karo na biyu wanda zai sake zakuwa.
To Alhaji Kabiru, ko menene ƙudurin gwamna na farko ga al'ummar jihar Kebbi?
Eh, babban abu na farko da mutane za su sa rai shine a samu jagoranci na gari, a samu ayyuka na gari, a taimaka ma mutane, a tallafa ma al'umma ta hanyar sana'o'i, ta hanyar noma, da ta kuma ta hanyar ilimi, da kuma ciyar da jihar Kebbi gaba wajen sha'anin kasuwanci na ƙasashe na duniya. Wannan shine abu mutane da za su fara sa a kai. Kuma an zaɓo wanda yake da ilimi akan sha'anin harkar ilimi, wanda ya jagoranci a wurare daban-daban inda ake harkar sha'anin makarantu, kuma ya goge, ya san abin da wannan ƙasa ta mu jihar Kebbi take ciki, saboda shi grassroots leader ne. Ya faro tun daga farko, tun daga malamin makaranta har ya je aiki da chairman na local government na NUT, ya je national treasurer na NUT, ya yi state chairman na NUT, ya je national treasurer, har ya zo national chairman ko national president na Nigerian Union of Teachers. So kaga mutum ne wanda ya kasancewa ya riga ya san jihar Kebbi cikinta da wajenta, kuma ya san matsalolin jihar Kebbi da al'ummar jihar Kebbi, wanda ke idan Allah ya kaddari wani yau ba daga yau ɗaya 29 ga wata an ka rantsar da shi a matsayin gwamnan jihar Kebbi, to tun daga yau aikin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya fara ga al'ummar jihar Kebbi da kuma jihar Kebbi baki ɗaya.
To menene ku kuma kuke roƙo daga al'ummar jihar Kebbi?
To babban abu na farko shine addu'a. Muna roƙon al'ummar jihar Kebbi su yi addu'a na Allah shi ba shi ikon ta yadda mulkin nan cikin sauƙi da sa'a, kuma mutanen jihar Kebbi su shaida cewa an yi mulki na gari. Muna roƙon al'ummar jihar Kebbi su taya shi da addu'a da kuma shawarwari na gari waɗanda za su iya kama wannan jiha ci gaba ta fannin ilimi, ta fannin noma, ta fannin kasuwanci da kuma ta fannin gyare-gyare na garuruwanmu waɗanda su ne a abin alfaharinmu, wanda ke idan baƙo ya shigo a cikin wannan jiha tamu zai ce lalle an samu shugaba wanda ya kula da wannan jiha tamu.
A lokacin da su ya kai gurbi, abu mafi ƙayatarwa a cikin bikin shine ya faru, wato karanta gajeren tarihin sabon gwamnan, inda mai gabatarwar na musamman Malam Ishaku Abdullahi Izi na Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta Tarayya ta Tunawa da Waziri Umaru ya soma shela mai kama da take da ɗwaɗi ga sabon gwamnan da kalamai masu matuƙar burgewa. Jawabin gwamnan ma ga alama ya sami sa hannun masana labarun jiya na jihar, wanda suka tsara maganganun da ke da amfani a ranar yau, wanda kuma ko shakka babu za su burge jama'ar jihar a wannan ranar a kuma daidai wannan lokacin.
Ring bells of responsibility and honor, and I'm not going to betray you.
Jawabin gwamnan na tafiya ne tare da tafi daga al'umma da nufin jin daɗin kalamai waɗanda watakila ababen da aka ambata za a gudanar a can da sun kucewa samuwa a cikin jihar a wancan lokacin.
Ring bells of responsibility and honor, and I'm not going to betray you.
Jama'ar jihar Kebbi, kun ba da amanar, kuma insha Allah ba zan ba ku kunya ba. Zan ɗauki wannan damar in yi godiya ta musamman ga shugaban gwamnonin APC, Sanata Atiku Abubakar Bagudu, gwamna mai barin gado, saboda ɗimbin gudunmuwa da rawar da ya taka domin ganin an cimma nasara a cikin wannan tafiyar. Dole ne a gode wa jajircewarsa da shugabanci na gari da ya yi wa jihar har kuma ya yi sanadin samun wannan nasarar. Haka kuma na jinjina wa mataimakin gwamna, Sanata Umar Tafida Argungu, mutum ne mai nagarta da ni da shi muka yanke shawarar zage damtse domin baiwa jihar Kebbi shugabanci na gari. A nan ma zan yi godiya ta musamman ga gwamnonin jihar Kebbi da suka gabata da irin gagarumar rawar da suka taka na ganin jihar Kebbi ta cima matsayin da take a yau. Jihar Kebbi ta yi rarrafe har ta taka da kafafuwan girma a ƙarƙashin jagorancinsu. A kuma daidai wannan gabar ya zama wajibi in yi jinjina ta musamman ga tsohon gwamnan jihar Kebbi, Sa'idu Usman Nasamu, shugaban kwamitin yaƙin neman zaɓe da ya samu nasarar kafa gwamnati a jihar Kebbi. Haka ma duka 'yan kwamitin yaƙin neman zaɓe, 'yan jam'iyyar APC da duk waɗanda suka ba da gudunmuwa domin cimma wannan nasarar. Yanzu kam mun ƙare yaƙin neman zaɓe, siyasa ta gabata. Abin da ya rage a halin yanzu shine yaya za mu amfani al'umma. Jama'a, gaskiya dole ne mu haɗa kai baki ɗaya, mu jingina bambance-bambancen siyasa da makamantansu domin gina jihar Kebbi bisa tudun na tsira, inda ci gabanta zai zarce tsara. Wannan jihar ko shakka babu tamu ce mu duka. Haka ma nauyin gina ta ya rataya ga wuyan kowannen mu. Don haka ba maganar rabewa gefe ba ne ga duk wani mai kishinta. Bari in sake jaddada mana cewa wannan rantsuwar da muka ɗauka ta kuma ƙara ɗaure mu cikin alkawari mai girman gaske, musamman na share wa 'yan jihar nan dukkan kukansu da kuma cika dukkan muradai da za su haifar da walwala da jin daɗin al'umma. Ya 'yan uwana jama'ar Kebbi, za mu yi gwamnati wacce za ta kau da kai ga dukkan son zuciya face abin da zai kasance mafifici a cikin bukatun al'umma.
Of a better Kebbi State. The people of Kebbi State have made their decision. Our victory at polls has defined the kind of leadership the people desire. Politics is over. It is now time for governance. And all of us must come together and join hands irrespective of our political affiliation to move Kebbi State forward. This state belongs to all of us, and the task of building it, it is collective responsibility of all of us. Let me say from the beginning that
Wannan ko shakka babu shi za mu yi. Za mu kafa gwamnati wacce za ta duwaɗe duk wata kafa da mazambata za su yi amfani da ita domin yasushe arzikin jiharmu domin amfanin kansu su kaɗai. Wannan sam ba za mu amince da shi ba. A maimakon hakan ma za mu ba da goyon baya da tallafawa ga duk wani namijin ƙoƙari na koma waye da ya saka kishin ƙasa wajen yin duk abin da zai kai jihar Kebbi a gaba. Da wannan ƙudurin, duk wani da muka baiwa aiki muka kuma fahimci cewa ya mai da hankali wajen zaluntar jihar, za mu yi wurgi da shi, mu zaƙulo mai kishin ƙasa wanda shi kishin ƙasar ce da ci gabanta suka dame shi. Zan yi tsayin daka bisa wannan ƙuduri, ina kuma kira da fatan duk wanda zai yi aiki da ni zai ɗauki irin wannan matsayin. Ina so in tabbatar muku cewa wannan gwamnatin za ta tabbatar da riƙon gaskiya, adalci da tsoron Allah su zama linzamin tafiyar da ita ko yaushe. Jiha mai taken adalci da kwatanta gaskiya ya kamata a same ta mai baiwa kowa haƙƙinsa daidai wa daida.
We shall rise and lift up every hand that seek to selflessly contribute in our genuine effort to make Kebbi State better. To this end, appointees who place personal interests above public interest will be replaced quickly with those committed and devoted to the prosperity and well-being of Kebbi State and its people. I shall sincerely stand against every special interest from affairs of government and will request same from every government official, no matter their status. I want to assure Kebbi State that this administration will lead with justice, fairness, and fear of God. The government of land of equity will govern with equity and give everyone a sense of belonging.
Hope and pride in our oneness. Let me congratulate the people of Kebbi State and to further assure you that government has returned completely to the people. In our sincere bid to allow people own their government, we shall work together with the people and work hand in hand with the people for the benefit of all the people.
Bari kuma in yi wa al'ummar jihar Kebbi murna, in kuma tabbatar masu cewa gwamnati ta dawo hannun talakawa. Tuntuɓa, ma'amala da jin ra'ayin al'umma shine igiyar tafiyar da wannan gwamnatin. Babu sauran ƙiyayya, jin haushi ko bita da kulli, bambance-bambance ko kitsa mugun nufi ga kowa. Yanzu lokaci ne na tafiyar da ingantaccen shugabanci wanda ba zai waiwaya baya ba, domin kowa na gwamnati ne wajen biyan haƙoƙinsa da na sauran al'umma. Za mu yi ƙoƙarin gina daidaito, sake fasali, sake tsare-tsare da sulhunta ababen da suka rikita domin tabbatar da tafiyar ƙudurin ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Wannan tabbas yana yiwuwa. Abin da ake nema ga kowa da kowa kawai shine kawar da son zuciya ta yadda za mu sami sukunin tafiyar da jihar kamar yadda kowane uba yake kulawa da 'ya'ya da iyalan gidansa. Ya ku 'yan uwa, wannan ba sabon abu bane. Manufofinmu na nan cikin tsarin jam'iyyarmu ta APC. Babban abin da za mu mai da hankali a kai shine noma, gina tattalin arzikin ƙasarmu da raya al'ummarmu da maido da dogaro ga kanmu. A gefen ilimi kuma, wannan fanni na ilimi zai fuskanci gagarumin garan bawul mai nufin cimma wata babbar nasara da za ta sake ɗaga darajar ilimi a jihar Kebbi.
Is predicated on the cherished manifesto of our great party, the All Progressive Congress. The leadership we promise you is the one which will transform Kebbi State for the benefit of all. Priority attention will be given to agriculture to drive our economy and build our farmers to greatness while still being food sufficient. The education sector will witness a positive revolution of higher standard with improved welfare of teachers and students. I am first of all known as a teacher and a great unionist. And the workers will not suffocate under my watch. We shall reform the civil service, provide healthcare service, motivate our health personnel, and build roads in our urban and rural area so that people will reap the fruit of democracy which they planted and nurtured. Over the next 4 years, inshallah, we should focus our attention on the improvement of welfare of our people. We shall initiate programs that will put the poor of our state at the top of our priorities. There will be deliberate policy support to the people to make them self-employed, self-reliant, productive employers of labor. This will be a huge boost to the economy of the people and the state.
Idan na tuna baya, kamin duk in zama wani abu, matakina na farko shine malamin makaranta kuma ɗan gwagwarmayar bi da maido da haƙoƙin ma'aikata. Don haka ni kam a idanuna ma'aikaci ba zai yi kuka ba, balle wani haƙƙinsa ya ƙarangafe. Za mu kuma yi garan bawul ga tsarin aikin gwamnati da kiwon lafiya, mu kuma gina hanyoyi a cikin ƙauyuka da birane domin tabbatar da talaka ya more mulkin demokaradiyya. A shekaru 4 nan na farko, hankali zai karkata ne wajen ƙirƙiro hanyoyin kula da jin daɗin jama'a. Duk hanyar da za mu bi mu tabbatar da talaka ya sami sauƙin rayuwa, za mu bi ta domin kiyaye haƙƙinsa. Za mu ƙirƙiro shirarruwa da jama'armu za su sami ayyukan yi, har ma su kafa ƙananan masana'antu da su kansu za su zama masu ɗaukar ma'aikata, inda hakan za mu rage rashin ayyukan yi a cikin al'ummarmu. Wannan zai zama wani mashahurin shiri na farfaɗo da tattalin arzikin al'umma da ma na jihar mu baki ɗaya. Kaga hakan zai kasance mun zuba jari a cikin al'ummarmu da ma tattalin arzikin jihar mu baki ɗaya da zai amfani yau har ma da goben mu. Ta hakan kenan za mu ƙara sa manyan kamfuna su samu sukunin shigowa domin saka jari a jihar mu ta hanyar.
Kafa kamfuna. To kuma ku sani, hakan fa ba zai samu ba har sai mun ƙara gina manyan biranen jihar mu su zamo daidai da yadda manyan kamfunan masu saka jari ke son ganin su, ba irin halin da suke ciki a halin yanzu ba. Eh, lallai Birnin Kebbi, babban birnin jihar mu, ta fuskanci kwaskwarima iri-iri daga magabata, amma bai gamsar ba. Don haka za mu gina babban birnin jihar mu wanda ya dace da sauran manyan birane da suka karɓi sunansu. Za mu faɗaɗa wannan ƙudurin zuwa manyan biranenmu na jiha, su ma su amsa sunansu na manyan birane da ke iya gogayya da janyo hankalin manyan kamfuna masu zuba jari ga ababen da za mu haɓaka ta hanyar raya tattalin arzikin jihar mu. A cikin shekaru 4n nan na farko, za mu mai da hankali ne wajen buɗe birane da ƙauyuka ta hanyar gina hanyoyi da za su haɓaka ci gaban jihar mu. A 'yan shekarun baya mun lura 'yan bindiga sun dukufa wajen ƙoƙarin kashe wasu birane daga matsayin jan hankalin masu saka jari ta hanyar yawan hare-hare, musamman a ɓangaren kudancin jihar nan. Ɗaya daga cikin manyan haƙƙoƙi da muradai da suka rataya ga gwamnati shine na samar da tsaro. Gwamna Bagudu ya taka muhimmiyar rawa a wannan ɓangare, amma za mu yi ƙoƙarin ninkawa domin jama'ar mu na kudancin jihar mu da rashin tsaro ya addabe su su koma suna barci har ma da minshari. Ba sai na faɗa ba, kowa ma ya sani cewa jihar Kebbi Allah ya albarkace ta da manyan masana da dukkan albarkatu na makaranta da ya faɗaɗa har ma cikin maza da mata. Don haka za mu haɗa gogaggin masana, gogaggin ma'aikata a cikin gwamnati da za su kasance tamkar fitilar haskaka tafiyarmu. Kazalika za mu zaƙulo masu ƙwari, masu nagarta, masu tsoron Allah domin tabbatar da mun kai jihar a matsayin da ya kamata ta taka a cikin tsara da kuma samun nagartacciyar gwamnati. Za mu kasance masu kula da yin kyakkyawan sakamako ga ƙwazo, jajircewa da tsoron Allah a cikin wannan gwamnatin. Da haka nake kira gare ku dukkan 'ya'yan Kebbi, musamman masu kishin jihar Kebbi. Ku zo ku tattaro mu saka hannu baki ɗaya, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin gina jihar da ta dace da sunanmu. Kada mu ɗauki muna da wani isasshen lokaci. A'a, yanzu ne ya dace mu haɗa kai mu cimma wannan burin. Na gode da kuri'ar da kuka bamu, na gode da wannan damar, na gode da wannan amanar da kuka bamu. Kuma insha Allahu ba za ku yi da na sani ba.
For the confidence bestowed on us and thank you for the opportunity to serve you. We shall not take you for granted. Thank you very much.
Muna layin Ƙauran Gwandu a jihar Kebbi, shi muka sa a gaba.
Cikin biyu dole a ware guda, guda, a guda, guda da guda,
Guda,